بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana. Gashi mun haɗu a wannan ɗakin taron mai albarka a gaban shugabanninmu, jagororinmu na addini, wadda Allah ya saka wa shugaba da alheri, ya sa wannan ranar wannan walima baya can ya ɗaga, ya sake cewa mu yi haƙuri, kuma ya zo ya sake sa mana wannan lokaci. Gashi yanzu ya taho tare da tawaga domin su zo su girmama wannan aiki na alheri da yake assasawa a gurare daban-daban. Muna da Allah ya saka masa da alheri. Abin da na tsaya zan yi nan shine gabatar da ɗalibanmu na wannan makaranta tamu, mahaddata Alƙur'ani mai girma, ɗalibai 39 maza, 26 mata, 13. Saboda haka, saboda ƙurewar lokaci, kuma shugabanni sun ba da shawara cewa maimakon mu yi dukkan abin da muka tsara nan, to za a rage program ɗin. Za mu ɗauki group A, B, C, su ne za su yi karatu a nan a gaban jama'a. Saboda haka, ko da group ɗaya ne ya yi, alhamdulillahi, kun wakilci makarantarku. Sai ƙarshe kuma akwai jawabin abunan godiya na musamman daga Amina Albadawi, Abdulrahman Albadawi, sannan akwai Abdulaziz Yunus Bali, shi ma zai jawabi da Hausa, wannan kuma za ta yi da Arabiya. Godiya na musamman. Yanzu za mu kira wayannan yara wanda za su mana karatu ne bi riwayati Warshi an Nafi. Ga sunayen yaran nan kamar haka: akwai Muktar Muhammad Kabir, akwai Aliyu Ishaqa, Aliyu Salisu Ishaq, akwai Abdurrahim Umar Bane, akwai Umar Mustapha Isa, akwai Muhammad Umar Musa, akwai Suhaibu Yakubu Maji, akwai Jabir Rabi'u Sa'id. Sai su fito nan.
Na za su sa a filin nan ko a sama?
Oho.
Su hau saman nan.
Hau sama ku tsaya.
Waye ne ma zai riƙe mic a cikin su?
Waye samu wanda?
Waye ne aka ce zai riƙe mic a cikin
Aliyu. Aliyu, ina Aliyu?
Ina Aliyu? Ka shiga tsakiya. Bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillah, bismillah.
A'a, kar ya tsaya, yi
Lokaci.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقرأ برواية ورش عن نافع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله. ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم. أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين؟ صدق الله.
A yanzu za mu sake kiran akwai Abdullahi za su ruwaya Hafsu ne Imami Kisa'i. Akwai Abdullahi Mai Wada Baba, akwai Mujahid Ismail Maudi, akwai Suhailu Muhammad Abubakar, akwai Yaya Usman Muhammad Mai Doya, akwai Huzaifa Adam.
Aya nan aka ba ku da mara ku kai aya huɗu ku za ku karanta ko ba da shi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقرأ برواية دور عن إمام الكسائي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما. قالوا سلاما. قال سلم. فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة. قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
صدق الله العظيم.
Yanzu kuma da akwai mata cikin waɗanda suka fara za su karatu kowane makaranta da malaminta. Saboda haka yanzu za mu je ɗauko ɓangaren mata ɗaya, in an yi na ɓangaren maza ɓangare biyu ya kamata su ma mata. Akwai Awanatu Usman, akwai Halimatu, akwai Sala, akwai Hawa Muhammad.
Adam su zo su karatu da riwayar an Hamza.
Wane ne nan? Riƙe
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. نقرأ برواية خلف عن حمزة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Hankali. Tsaya.
Alhamdulillah. Yanzu shugaba Allah ya saka masa da alheri ce tunda mazan ban biyu ne suka yi, to mata ma ba su group biyu. Saboda haka yanzu za mu kira wannan group.
Ciro
Akwai
Maryam Ilyas.
Maryam Ilyas Ciroma,
Sai Hafsa.
Sai Hafsa Hamza.
Arnawa.
Hafiza Armiya.
Sai Rashida Adam Abdulkarim.
Rashida Adam Abdulkarim.
Fa'iza Abdullahi.
Faiza Abdullahi.
Amina Abdurrahman Albadawi.
Amina Abdulrahman Albadawi. Wannan za su yi Hajar Hassan za su yi kira karatu su bi riwayat Bazzi an Ibn Kathir.
Hassan.
Bi riwayat Bazzi an Ibn Kathir.
Wannan Hafiza ko Hassan. Kafin san hijabi da ke. Waye mai riƙewa? Waye ne mai riƙewa? Aya 5.
Gashi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقرأ برواية البزي عن ابن كثير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود ولا يستطيعون. صدق الله العظيم.
Ina wannan, ina man
To alhamdulillah. A yanzu kuma akwai sauran yaran mu guda biyu, gwani ɓangaren maza da gwana, ya za ce gwana za ce to gwana ɓangaren mata. Yanzu za mu fara kiran shi gwani. Wannan gwani shi ne Abdulaziz Yunus Bala Ben.
Samu shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير. صدق الله العظيم.
Yanzu mun saurari karatu ne Yusuf Balabari. Yanzu kuma za mu kira Hafiza Maryam Muhammad Salisu Kaka. Ita ce mafi karanci a cikin mata yan mata da Qur'ani. Sai ta biyo ku ganta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. صدق الله.
Alhamdulillah. Lokacin da Maryam take karatu, sai mataimakin shugaban majalisa laramomi na ɗaya, Alhafiz Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman Kano, tare da babban sakataren majalisa alarammomi Malam Muhammad Nasiru Salihu Gwandu, sai suka ce a kira ni. Ina zuwa suka ce to ga wani ɗan ƙarya ƙwaryan kyauta daga majalisar alarammomi a bawa ainihin Maryam Muhammad Salisu Kaka.
Sannan doriya akan wannan, Akwai wasu mata waɗanda Masha Allah. To alhamdulillah. Akwai waɗansu mata da suka ce a kawo wannan yarinya wani kyauta na 3,000. Sannan har ila yau akwai wani ɗumbin kuɗi wadda Alhaji Yushau Muhammadu Mai Hanci ya ce a bata.
Kun ga bayan an motsa majalisar alarammomi, a saurara, a saurara, a saurara. Lokacin jawabin mu bai yi ba, za mu yi jawabi daga baya, amma da yadda kyaututtuka ke fitowa saboda yadda gwani da gwana suka burge mutane da Alƙur'ani, ya kamata akwai kyauta na musamman da wannan foundation namu ya shirya zai ba da, amma saboda kyautar da ake ta kawowa ya sa na tashi in ce da gwanin da gwanan ban san matsayin karatunsu ba. Idan har sun gama secondary school, to daga nan har university mun ɗauki ɗawainiyarsu. Su biyu shi ne babban abin da za mu yi musu in Allah ya da mun ba da full scholarship wa gwani da gwana. In Allah ya da wannan don ya ƙarfafa su wurin karatu. Idan primary ta gama za ta shiga secondary school, tun daga secondary school har university. In ya gama primary bai shiga secondary ba, shi ma daga secondary school har university. In ya gama secondary school, to daga secondary school har university. In Allah ya da mun ɗauki wannan scholarship din, saboda haka wannan zai ƙara ƙarfafa su insha Allah. Sannan cikin 'yan mata wacce ta haddace Alƙur'ani, dama akwai program ɗinmu na marayu, wacce ta ce marainiya a ciki ta haddan Qur'ani, to auren da ita na wuyan. Allah ya albarka.
Suleiman Muhammad zai yi jawabin godiya na musamman ɓangaren ɗalibai maza, daga shi kuma sai Amina Abdulrahman Albadawi, ita ce za ta rufe da ƙarshe, ta za ta yi da Arabiya. Yanzu namiji ne na mutu na? Wani namiji muka fara kira
Wane ne?
Suleiman Muhammad.
Yana zuwa Suleiman, yana fitowa, yana zuwa, yana fitowa.
To hana da wannan ne zai riƙe kai ne.
Rike ko na.
Wannan ɗin riƙe shi hannu, zan dinga buɗe fefa. Wannan ɗin saboda zai riƙe fefa ne.
الحمد لله رب العالمين، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، والصلاة والسلام على نبينا محمد عبد الأمانة وبلغ الرسالة ونفع للأمة وجاهد بالله حق جهاده حتى أتانا اليقين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni mai magana sunana Suleiman Muhammad, Amir na Maha Sheikh Dr. Abdullahi Balalau na haddan Alƙur'ani mai girma. Ina farin cikin tsayuwa a farfajiyar wannan fili a gaban manyan maluma, a gaban shugaban ƙungiya na Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da kuma gaban babban sakatare na ƙungiya na Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da kuma shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna.
Ina tsayuwa a wannan wuri ina miƙa saƙon godiya a madadin ɗalibai na wannan makaranta na Mahar Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau ga wannan manyan malamanmu da suka halatta daga ƙasa har zuwa state level. Sannan ina miƙa farin ciki tsayuwa, ina ƙara miƙa farin cikin tsayuwa gabanku domin miƙa godiya ta musamman ga shugaban wannan ƙungiya mai albarka da ɗaukaka na Sheikh na ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna domin kirkiro da wannan makaranta mai albarka mahajjan Alƙur'ani mai girma domin samun damar haddace littafin Allah mai girma tare da ƙa'idojin karatu a cikin garinmu na Jalingo na jihar Taraba. Cikin hukuncin Ubangiji mun samu gawar kammala hajjan Alƙur'ani mai girma a shekara farko da aka buɗe wannan makaranta. Muna miƙa kalmomi sun yi kaɗan wajen nuna farin cikinmu da godiya na wannan karatu ɗin. Gaskiya muna miƙa godiya a madadin ɗalibai da dukkan wanda ya samu halartar wannan wuri. Muna cewa jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan.
Sai kamar yadda muka ce, ita Amina Abdulrahman Albari ita ma za ta zo nan ta gabatar da nata jawabi na godiya na musamman. To, a yi haƙuri. A yi haƙuri. Madalla, alhamdulillah. Shugaba, na son baka labari ko malami na wanda ma'aikatan da ba sa kuma yin a cikin saboda ya Gombe a kan ya karatu har zuwa nan da su da kuma kai da mu fara da doka aure. Domin yawancin duk shekara ya samu dama na kawo mana ziyara. Ya kawo mana ziyara hutu ya samu labarin cewa za a yi wani biki. Sai ya suka da duk da ya ga mana yau. Da ba mu a da shanu muna tare da shi ne tsarin magani yana cewa gani da shi ne da na wani kuma Abbas wani da wasu kuma yana tare da ma ina da yana da Allah ya saka muku alheri.
Za ka faɗa.
A ina masu
Ga ta. A ga wani ga tana ai.
Malam ya ce wai ta bari. Oh, a bari ba? To, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine bakintan ɗalibai wadda suka gabatar, wato ɗalibai waɗanda aka yaye bana. Allah ya saka da alkhairi. Sannan doriya akan wannan, a cikin wannan taro namu mai albarka muna tare da Dr. Muhammad Usman, rector ne na Federal Polytechnic Bali, sannan kuma shine mataimakin wato daraktan agaji na jihar Taraba har ila yau, har yanzu yana sa uniform. To saboda burgewa da gwani da gwana suka yi, ya ce a sanar da su ya baiwa gwani naira 50,000, ya baiwa gwana 50,000. To abu na gaba shine sai jawabin babban bako, jawabin babban bako mai jawabi a Sheikh Dr. Kabiru a Haruna Gombe.
Ba fa ni ne zan yi jawabi ba. Ni aya biyu zan karanta na ka bari haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaskiyar magana lokaci ya tafi, hantsi ya kalli ludayi. Sannan makaranta Alƙur'ani mai girma, alarammomi maza da mata sun karanta mana Alƙur'ani a wannan wuri, wanda a cikin karatun Ƙur'anin da suka yi mana kowanne saƙonni ne a ciki. Ba zan riƙe ku da dogon jawabi ba. Farko da yana addu'a waɗanda makarantar Alƙur'ani, Allah ya sa karatun su albarka. Allah ya sa mu da su Alƙur'ani mai girma ya cece mu ranar tashin alƙiyama. Babu shakka mahaddacin Alƙur'ani mai girma babban mutum ne. Idan ka haddace Alƙur'ani mai girma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, makarantar Alƙur'ani mai girma manyan mutane ne da ake girmamawa. Abin da wanda yake nunawa shine idan Allah ya azurta ka da hadda Alƙur'ani mai girma, to lokaci yayi da farko tukuna za ka girmama kanka, kasancewa kai mutum ne mai daraja cikin al'umma. Duk wani abu da za a ce tir ko a ce a sha, to lallai a samu baka ciki. Ba wulakancin da za ka yi wa Alƙur'ani mai girma kamar Allah ya azurta ka da Alƙur'ani mai girma sannan ka lalace. Ina addu'a Allah ya tsare muku imanin ku, ya tsare muku mutuncin ku a sanadiyar wannan haddar kuka samu ta Alƙur'ani mai girma. Abu na biyu, ba hawa kan dutse yake da wahala ba, ci gaba da zama a kan dutse shi yake da wahala. Idan ka haddace Alƙur'ani mai girma, lokacin da ya aiki zai same ka jajawo. Ba hadda Ƙur'ani ke da wahala ba, bayan ka haddace ka ci gaba da riƙe Ƙur'anin ba tare da Ƙur'ani ya samu ne shi ke da wahala. Abin da wanda yake nunawa, daga lokacin da ka haddace Alƙur'ani mai girma ka ɗebo kanka aiki jajawo. Kar ka kuskura ko da wasa ka bari Alƙur'ani ya tabarbare. Wannan kuma ba zai yiwu ba, duk kwakwalwarka duk basirarka sai kana karanta Alƙur'ani. Wayannan manyan alarammomi da kuke gani, duk sanda aka lalubo Ƙur'ani a samu yana nan, wallahi ba bacci suke yi ba, aiki suke yi jaja wurin dare da rana, wani zuwa Alƙur'ani mai girma suke da shi. Da dama daga cikin su a kowace rana sai sun karanta abin da bai gaza izu 20 Alƙur'ani mai girma ba. Idan ba samu damar yi da rana ba, to sai sun yi da daddare. Duk kwana uku sai sun sauke Alƙur'ani mai girma, saboda Alƙur'ani ya zauna ba tare da Ƙur'ani ya ja da baya ba. Yayin da kake sabon hadda Alƙur'ani mai girma, to kai idan da dama ba izu 20 ake buƙata ka karanta ba, kana iya karanta fiye da haka. A ƙoƙarin ka na neman Alƙur'ani mai girma ya zauna addinin musulunci ya yarda. A tashi tsaye ba dare ba rana a ta karanta Alƙur'ani mai girma, ba dare ba rana. Idan akwai surorin da kake jin har yanzu suna gargada suna ba ka wahala, ka fara wa kanka wurdi kowace rana sai ka karanta su. Na san lokacin da muke hadda Alƙur'ani mai girma, surori guda biyu sun ban wahala Alƙur'ani mai girma, suratul An'am da suratul Yunus. A sanadiyar wannan sanin na da su, duk karatun da zan yi a kowace rana na Alƙur'ani mai girma, idan dare ya yi Na zo zan kwanta bayan na yi shafa'i da wuturi, in na zauna bakin shimfiɗa zan kwanta, to addu'a ta ta bacci sai na yi tilawa suratul an'am da suratul nisa kafin da kwanta. Ko na kwanta na ja na fi na lulluɓe, Allah da za ka ɗaga na sai ka samu wa'annan surori guda biyu nake karantawa. Sai na ɗora wa kaina cewa kullum sai na karanta su har sai na ga abin da ya ture guzu ne. Ba haka ake samu ba. Duk ƙwaƙwalwarka, duk basirarka, Alƙur'ani mai girma rikicinsa yana da yawa ƙwarai da gaske, rigimarsa tana da yawa ƙwarai da gaske. Ba za ka san rigimar ba sai lokacin da ka gama haɗa haddar. A lokacin da za ka gane rikicin da ke cikin Alƙur'ani mai girma. Abin da za ka fara karo da shi shine falamma da walamma. Ina ne aka ce falamma, ina ne aka ce walamma? Suna nan da yawa kuma a hargitse suke. Dole sai kowanne daga cikin shi ka san shi. Idan ka kuskura ɗaya daga cikin su ba gane ba, ka samu matsala. A kowace sura sai ka zauna ka gane cewa to wanne da wanne da wanne ne walamma, wanne ne da wanne ne falamma, ka san waɗannan, ka san waɗannan. To nan da kana da zama karantawa za ka yi karanta Alƙur'ani daidai. Dan da baku misali, ɗauki suratul Araf. Idan ka zo kana karantawa tana da walamma da falamma hargitse da yawa. Ya za ka iya bambanta su? To sai ka gane su ne da walamma walamma sai ka riƙe su. Su ne da walamma walamma ne. Allah madaukakin sarki ce walamma waqa alaihim ar-rijzu.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك.
Yawa.
لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
To daga nan sai nan ma ta Musa da miƙatina.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Daga nan sai nan ma su gina fi aidihim.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Daga nan sai nan ma raja Musa ila qaumihi.
ولما رجع موسى إلى قومه
Daga nan sai nan ma sakata Musa gadabu.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح.
To daga nan duk wanda ka samu danna masa falama baka da matsala. Idan ka gama da irin wannan sai ka zo ka samu rikicin wa in da fa'in. Idan ka gama da wannan sai ka zo ka samu wansu da rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu. Da wansu da rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. A wansu da rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Babu min ibadihi babu lahu. Sannan sai ka samu wansu da rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir, amma ko ba sa lahu a gaba ba. Malamai suka ce daga bakar hannasi wansu da rizqa liman yasha'u min ibadihi, an kawo min ibadihi, amma sai ka ce wa yaqdir ba sa lahu ba. Ƙwaya ɗaya ne tallin tal shi ne wato wanda zuwa cikin kisan ƙaruna can idan ka je kusa da ƙarshen sura.
إن قارون كان من قوم موسى فخرج على قومه.
Bai wuce wuce. Bai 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 bai
فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. فأصبح الذين تمنوا بالأمس مكانه بالأمس
Zaman dare yawa kazo.
يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
To daga nan sai ka zo inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqina. Idan aka ce wallahi la yahdi al-qawma al-fasiqina walakin akthara an-nas la yashkuruna. Idan aka ce walakin aktharahum la yashkuruna. An yunazzala, idan aka ce an yunazzala, wane ne wane ne? Idan aka ce wace ce wace ce. Wato kamar ka tantance irin wayannan rigingimu da irin wayannan matsaloli ka kiyaye su. Wato aiki ne za ka yi jajawur ba bacci kamar Alƙur'ani mai girma ya zauna. Sauran ma kun manta ba kanku aiki ne. Idan za ka yi aiki ne za ka yi aiki. Ba wai muna bikin za a alƙur'ani mai girma ba. Bayan shekara 10 mu dawo mu samu ƙur'ani yana nan zanzan gam gam daram daram ba abin da ya taɓa shi. Abu na biyu, babban abin da ya ba ƙur'ani wahala a ƙasar Hausa shi ne Alƙur'ani ya saukar da shi da Larabci, ko kuma da yaren sa yake karantawa. Ba harshe da Hausa yake karanta ne, yake karanta Alƙur'ani mai girma. Shi yasa yake da ha babba da ha ƙarami da ha saɓe da ado da fashi da ado ta ɓale da ado da suke kasassa da ni a kuma baya da shan mama da fulatani da fulatani shi yake karantawa. Shi yasa yake da dosu mimara, yake da ado hangaza. Akwai wanda yanzu ana wuri ana fita da ɓarawo, fita da ɓarawo, ya duba da gudu sai sai ya shi wani barbara da yake tagara. Kowa da yaren sa yake karantawa, amma Alƙur'ani da wani yare ne saukar da shi? An saukar da Alƙur'ani mai girma da mai da yaren Larabci. Ƙur'ani ya ce na yau da kusa na ta asirin ƙasar.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Sai ya ce Ƙur'anin Arabiyyan.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Ya ce wa ma ja'alnahu Qur'anan ajamiyyan.
لو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي.
Ya ce wa kazalika awhayna ilayka Qur'anan Arabiyyan.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها.
Duk waɗannan ayoyin suna da cewa Alƙur'ani mai girma ya saukar da shi da mai da Larabci. Kenan dole za a karanta shi, ya karanta shi da mai da Larabci. Shi ne ka karanta shi da tajawidi. Nan ne za a karanta Alƙur'ani mai girma da Larabci. Wal akhdhu bit tajawid hatmun lazim, man lam yujawid al-Qur'ana athim, li'annahu bihi al-ilahu anzala wa hakadha minhu ilayna wasala wa huwa yudahu al-huruf haqqaha min sifati laha wa mustahaqqaha. Harufan Alƙur'ani mai girma suna da mafita. An tambayi Bahaushe wai ina an baki yake fitowa, ya ce cikin baki yake fitowa. Ba cikin baki yake fitowa ba. Ba harafi na Alƙur'ani mai girma akwai inda malaman Ƙur'ani sun ce Ƙur'ani mai girma harufansa suna da mafita wajen 17 a Ƙur'ani mai girma. Makharijul hurufi 17, ana allazi yahtaruhu man ittabar, fa'alif al-kafi wa ta'a wahi huruf al-madd ila al tantahi, thumma la aqsa al-hamd hamz al-haw, thumma fi wasfihi fa'al al-haw, adna jam al-khayr wal qaf الشوط الجيم والضاد من غيفته إذ أو أبا أثر أو الله. Harufan Qur'ani kamar mutane ne, akwai dogo, akwai gajere, akwai siriri, akwai ɗan bulbul, akwai mara nauyi, akwai jinjira ƙafa, akwai rago, akwai buldoza. Sifatuha jahrun wa rakun mustafil musbatatun munfatarun wa dubbuqun ma'musan fatan shakhsun sakat shadiduha lamzu azuma qaddan bakat wa ma naraku shadidun al-umar wa sabat ala kulli dukkan tazhafar. Saboda haka aiki mai jajawar ana ran kuka ƙaro, ina roƙon Allah madaukakin sarki ya ba ku ikon sauke wannan aiki. Iyayen ku ina addu'a Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Ina kuma taya su murna. Alƙawarin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa mana, idan ranar tashin alƙiyama ta zo, za a ɗauko Mahaifin mahaddacin Alƙur'ani mai girma a yi General Assembly na duniya gaba ɗaya, sannan Allah ya musu rabin sarauta, duk duniya an taru ana kallo saboda ƴaƴansu sun haddace Alƙur'ani mai girma. Shi yasa shi malamin Imam Shafi ne yake cewa fa ya ayyuhal qari ba'a mutamassikan mujallan lahu fi kulli halin mubajjala hani'an mara'an wa naka wa malhuma maramis al-anwar wa mataj wal huma fama zannukum bin najl inda jazaihi wa ma yata'ana Allah wa safatu al-mala fi al-birr wal ihsan wa sabr wal taqa wa min al-Qur'an al-Karim. Ni da cewar Qur'ani mai girma, Imam Shafi ya ce wani da ka iyayensa guda biyu in kiyama ta tsaya Allah zai sa kawo alkyabba ta haske a sa musu. Alkyabba tana haske da za a kawo ta duniya haske rana zai fice. A kawo kamba na zinari a ɗora wa uwa da rabon waɗanda cewar Qur'ani mai girma a kawo a gaban duniya a musu yadda sarauta. Kai sai yake cewa to fa ma zannukum bin rajul inda jazaihi. Idan wannan sakamakon uban ne da uwar waɗanda ba su suka haddar ba, ko su suka hadda, wane ne ya hadda? Shi ne ya haddace? Wa ya haddace? A lokacin kaza ɗaya ƙadangare guda biyu. Idan wannan sakamakon iyayen ne, to menene sakamakon mahaddacin Alƙur'ani mai girma? Allah ya muku albarka, Allah ya karatun ku albarka. Malaman da suka yi wannan aiki Allah ya saka musu da alkhairi. Shugaba da ka ɗauki nauyin wannan aiki, an yi a Kazaure kusan sau uku, an yi a Dutse, an yi a Adamawa, an yi a nan, an yi a nan. Yanzu haka an fara ana yi a Kaduna. Kuma shugaba ce Allah da forward ever backward never. Ya ce nan gaba sai mun kai matsayin da idan baka haɗa sa Alƙur'ani ba kana saurayi, to mata ma sai ka rufa ne baka. Da sai da ya zo gani yana ganin da ya tambaya kama hafizta min Alƙur'an, ya zama ka haddace, ya ce daga kulura zuwa gaba mutum an tana da 60 kana da uku da kun kula da juna ba. Ko da makaranta ka je ka hadda Qur'ani da gida. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wannan shine jawabin babban bako. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu iko gaba ɗaya. Kamar yadda na gaya wa su shugabanni wannan makaranta, dukkan wanda bai yi hadda ba a buɗe mana aji, ko ba za ku shiga ba? To kafin mu ci gaba, muna sanar da 'yan uwa Imam Charity Foundation tana gayyatan kowa kowa ƙarfe 4 domin gabatar da taro da za ta yi na kaddamar da empowerment a Yalwa Guest in can, tsohon Yalwa Guest in kusa da Apollo Square. Allah ya taimaka. Abu na gaba shine ba da taro ba wato ba da kyaututtuka.
Wanne ka ce zan wanne za
Wannan ne. Aka maka shugaba ne. Waɗannan shi zai samu wannan. Ya kamata a ba su kawai ko? To ba damuwa. To ba damuwa. A gashi nan. To abu na farko, su ne waɗanda za su karɓi wannan kyaututtuka, su ne ɗalibai. Wanda zai ba da kyaututtukan shine mai martaba sarkin Gasol, Alhaji Idris Chiroma. Na Ayarwa.
Masha Allah. Za a samu su ga wajen.
Na maza ne wannan. Ga na mata a ƙasa.
Sai ka
Sai sarki.
Ko za ka fito da kujerun da na shirya ka zo ka
To Allah sai ne ba mu so mu sa mai martaba aiki, amma muna na ba shi ne zai a kai kira mana, kira mana.
Jabir ne. Jabir. Ya ciro certificate ɗin ne.
Kai zo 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 zo.
Ka ciro certificate na Jabir?
Jabir waye?
Jabir, Jabir, Jabir.
To mutum na farko wanda za a ba wa kyauta shine Jabir Rabi'u. Jabir Rabi'u ya sauri.
An sa mishi ai.
Ya sauri Jabir Rabi'u. Jabir Rabi'u. Yawwa. Allahu Akbar. Masha Allah. Masha Allah. To karɓe. To karɓa.
Aliyu Salisu Ishaq.
To mutum na biyu shi ne Aliyu Salisu Ishaq. Aliyu Salisu Ishaq. Bude buɗe. Aliyu Salisu Ishaq.
Shi ne wannan?
Eh, shi ne wannan. Har sama. Masha Allah. Hayyakum Allah.
Ko ba da
To ina kyautarsa yawa gashi nan. To Allahu Akbar. Sai Abdurrahman Umar. Abdurrahman Umar. Abdurrahman Umar. Ina yake ba? Wannan Jamilu ba mu hankali a nan. Mu da kuwa sai waye?
Khalid Abdullahi.
Allahu Akbar. Sai Khalid Abdullahi. Khalid Abdullahi. Khalid Abdullahi. Bismillah akhi.
A kira wani.
Nan sai Abdulaziz Yunusa. Abdulaziz Yunusa Bala. Khalid Bana. Abdulaziz Yunusa Bala. Ba mu abin nan. Yawa. Abdulaziz Yunusa Bala.
Adadin da ba ɗayan za su samu bibi. Sai a kawo wannan abu.
Allahu Akbar. Sawa.
Abdulaziz Kalina.
Muhammad Umar. Muhammad Umar. Yawa, gashi nan. Hau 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 sama. To. Muhammad Umar, aiwa, kalas, bari a gama wannan. To. Allahu Akbar. Abbas Musa.
Kalina yaro.
Sai Abbas Musa.
Rike rigar da kyau.
Abbas Musa. To, je ka.
Mujahid Ismail.
Masha Allah. Allahu Akbar. Mujahid Ismail. Mujahid Ismail. Wani?
Yana zuwa.
Aiwa.
Ba su bai
To, jeka jeka. Allahu Akbar. Al-Amin man? Al-Amin Aminu Maji. Al-Amin Aminu Maji.
Je ka kana rufe hanya ba da
Adam Idris. Allahu Akbar. Adam Idris baya nan? Sawa. Next, next.
Adam Idris baya nan.
Jamil. Muhammad Sulaiman.
Muhammad Suleiman.
Sewa. Allahu Akbar. Muhammad Usman. Yahya Usman. Aina huwa? Yahya Usman. Next. Umar Awal Ali. Allahu Akbar. Umar Awal Ali. Shigo, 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 shigo. Next. Allahu Akbar. A'a, wa ake ture ne? Eh? Sura, sura. Allahu Akbar. Gashi ya zo. Next. In ka ture ni. Next, next, next. Umar Salisu Ishaq. Umar Salisu Ishaq. Allahu Akbar. وين عمر؟ تفضل. Next.
Next.
Next. عبد الرحمن عمر. الله أكبر.
Allah ka kalli nan kai. Ya.
عبد الرحمن عمر أين هو؟ تفضل. إيه؟ عبد الرحمن كولانا. إيه؟ الله أكبر. تفضل تفضل.
Mukhtar Muhammad. Mukhtar Muhammad.
الله أكبر. إيه؟ الله أكبر. مختار. سوا.
Abdurrahman Jibril Hussein. Abdurrahman Jibril Hussein. Abdurrahman.
عبد الرحمن. الله أكبر. Ta, jeka jeka jeka. Suwa. Umar Mukhtar Isa. Umar Mustafa Isa. Eh, masha Allah. Allahu Akbar. To zo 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 zo. Gangaren dan gangaren. Khalid Adam.
Khalid Adam.
Kalli nan yaro ba.
Allahu Akbar. Yaro Khalid Adam. Aha. Suwa. Muhammad Sulaiman. Muhammad Sulaiman.
Muhammad Sulaiman. Muhammad Sulaiman.
Kalli nan. غير موجود. To, kawo wani, kawo wani. An gama ko? An gama ko? Kira wani. Eh? Abdurrahman ne wa baba.
Abdurrahman ne wa baba.
Sura. Allahu Akbar. Ibrahim Awal Ibrahim.
Awal Ibrahim.
Eh? Wa? Wanda bai ji sunansa ba ya zo mana. Ina yake? Allahu Akbar.
Kalli nan, ka kalli nan.
Yawa, to, je ka, je ka. Eh, shikenan je ka. Sauran ku nawa? Ko uku? Shikenan ba mu kawai.
Allahu Akbar.
Da Suleiman Habib.
Shikenan. Zo zo Habib, Habib, Habib.
Ku faɗi sunan ku mana wanda
To, Allahu Akbar. Suwa? Adam Idris, Adam Idris, je ka, je ka, je ka. Suleiman wa? Yawwa. Allahu Akbar. Saura ɗaya. A zo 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 Adam Idris, zo, yi sauri. Amira Nisa'u Sunna za a kawo miki alkyabba na mata, ke za ki sanya musu. A buɗe don Allah a gyara. Za a ambaci, za a kira. Allahu Akbar. To, Allah sani muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Sai ɓangaren mata, akramakumullahu. Jazakumullahu khairan. A can za su zauna. A su koma ne. Eh. Bismillah. Oh, aina. A Amira ce za ta bayar. Eh, akramakallah. Afwan, eh, aje a zauna akramakallah. Amira Nisa'u Sunna ina take? Malam, kira aje abin a nan. Ɗaya kai. Yan agaji ku yi ƙoƙari ku ba mu wuri don Allah. Abin nan kuna tura shi, kuna tura director, ya kuke yin haka? To. Yawa, kira na farko.
Eh, da sun matsa a samu space Allah.
Ba damuwa, gashi a nan, kira kawai kai kam. Ai abin ya rikice.
Usman.
Eh? Sharanatu Usman. Isa sura sura. Sharanatu Usman. Sharanatu Usman.
Amira ta hau sama.
A. Sharanatu Usman ina take? Faiza Abdullahi ita ce ta biyu? Sharanatu Usman, Faiza Abdullahi zo kenan? Yawa, shikenan je ki. Shikenan sa mata. Yawa. Yawa. Shikenan. Allahu
Juya ki kalli kyamara ne.
Kalli nan.
Amira, da Allah su bai baya saboda a samu space nan masu shigowa.
Sharanatu Abdullahi. Eh, kira na biyu. Faiza Abdullahi. Faddali, faddali. Sura. Na uku fa.
Hawwa Usman.
Hawwa Usman. Masha Allah. Shikenan gashi karɓa.
Hajara Hassan.
Hawwa Usman ko? To je ki. Ina Hajara Hassan? Hajara Hassan. To.
Bari a gama da Hawwa.
To. Masha Allah.
Hajara Hassan.
Eh, ina take? To Allahu Akbar. Ina Hajara Hassan? Madalla. Sawa.
Hafiza Armayau.
Hafiza Armiyau. Hafiza Armiyau. Yawa.
A tsaya bari a baka.
Karbi wannan.
Sharif Abdullahi.
Sharif Abdullahi.
Ka tsaya hanya tukun wannan an samu.
Sharif Abdullahi. Yawa, to tsaya tukun, tsaya tukun.
Fatima Salisu.
Sai Fatima Salisu. Yawa, shikenan.
Haba. Uwar yarinyar da ta zo ta makaro sai ta.
Waye Fatima?
Tana ƙaramar yarinya.
Fatima, waye Fatima?
Waye ne wannan na?
Fatima Salisu. Waye Fatima Salisu?
Amina Albadawi.
Amina Albadawi.
Ah, wa ka kira yanzu na baku Fatima Salisu.
Fatima Salisu ko? Okay.
Ita ne wannan?
Masha Allah. Yarki ne?
Amina Albadawi.
Masha Allah, ai dole ta yi karatu.
Da Allah su ɗan matsa mana.
Eh?
Hajiya ki koma da
Amina Albadawi. Ba damuwa, ba damuwa, ya.
An ce mana zan kira ta yi, ban kira ta ba kuna kan mutum.
Ina Albadawi? Wani Albadawi?
Amina Albadawi.
Ta.
Eh?
Maryam Ilyasu Ciroma. Yawwa.
Amina ta zo ne?
A'a, wai tana ta ciki, wai tana
Ga ta nan zuwa.
Halima Mustapha Isa. Halima Muhammad. Halima
Miki hoto ki dai.
Halima Mustapha Isa. Alright.
Amina ta ba kuwa.
Yawa sai kuskure.
Kin karba ki gani.
Ta, ba ta. Masha Allah.
Shi ne nake sun kuskure.
To sai Mustapha Isa ko? Yawwa.
Gabi ta zo, Gabi na.
Ina Amina Albadawi.
A wannan bari ya sa tukun ta fadali. Lahza.
Gabi nan ba.
Ba damuwa.
Ta tsaya ta buɗewa mana. A dinga taya
Ta. Falas. Amina Albadawi. Ta, shikenan.
Kawai ba ɗaya Umar.
Suwaiba A. Umar.
Ya kuwa tsaya ta kawai sai ya zama sa wannan.
Yawwa. Suwaiba A. Umar.
Sun je za su.
Kai, akwai Suwaiba A. Umar, ina take? Ita ce wannan?
Qur'ani ne ba yi hankali da Allah.
Suwaiba A. Umar, to fadali.
Maryam Salisu.
Maryam Salisu. Sewa. Ta, fadali.
Sai Sala.
Masha Allah. Maryam Salisu, yawa, shikenan, je ki.
Sala Mustapha Isa.
Sahla. Yawa, dan jira.
A ja mata wannan kwalin ta na rufe mata kanta nan ne.
Yawa. To karɓa.
Blue picture ba.
Na?
Akwai blue picture da shugaba
Kai, kai, hanya. To, shi kenan.
Sala Mustapha Isa.
Za ka kira kuma shugaba Dr. Gaba da ba
Eh, insha Allah.
An gama aka kala da
To, sai na malaman nan fa. Na malaman nan hanya. To, shi kenan. Wanne ne? Babu, ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Nan ba zai ce, ake malaman nan kan da su kawai. Kawai a bayar, coordinator ya zo ya kama musu. Ba damuwa, su coordinator ne zai ba su kawai. To, shi kenan. Ina sunaye, ina sunaye, ina sunaye, na.
Suna
Eh. To sai ta biyu wanda shugaban majalisar malamai a Dr. Ibrahim Jalo Jalingo zai ba shugaban ƙungiya a Sheikh Dr. Zai ba shugaban ƙungiya a Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau.
Aka makara.
Kai za ka
Sai kyauta na gani. Sai kyauta na biyu. Sai na a wani mutu ba sannan sai na a rama ba ai shugaba shi da na malama na aramomi. A ku zama da a ba su silent ne. A ba su silent ne. Ba su aka kira su zai kira na malamai ne na aramomi kuka je su ma a kira su a ba su. To a zai bi su. To shi kenan. To sai ka kira ko a nan. Wani ne da sunansa ko kuma duk wanda akwai sunaye. Eh, kuɗi kan fito ne ba mu. Sai ka fara da maza. To, ya maza. To abu na gaba sai kyaututtuka da za a miƙa malamai, wanda har yanzu dai shugaban majalisar malamai a Dr. Ibrahim Jalo Jalingo shi zai ba su. Farko muna da mutum na farko wanda za a baiwa shine Jabir, Malam Jabir Muhammad Barkindo. Jabir Muhammad Barkindo. Sai da malaman makarantar Jabir Muhammad Barkindo. Sai Muhammad Rabi'u Isa.
Yana da Qur'ani sosai.
Muhammad Rabi'u Isa.
Amma malam wannan kanin alarama isan.
Sai Ustaz Jamilu Yunus.
Masha Allah, sai da mai wannan babban gwani ne. Gwanin Alkur'ani.
Sai gangaren Alaramma Mustapha Isa Ibrahim.
Ba alama ya
Sai Malama Zainab Mustapha Isa. Malama Zainab Mustapha Isa.
Karsa tana cikin malamai. Ko malam da zai.
Sai kuma Malama Mariya Mustapha Isa. Mariya Mustapha Isa.
Kusan ba
Waɗannan su ne malamai na wannan makaranta. Allah ya saka muku da alheri. Mun gode, mun gode. Aka maka za a yanzu a haƙuri. Za a miƙa kyauta zuwa ga shugaban ƙungiya a Sheikh Dr.
Ana ga wurin masu ba da kyautar ne masu
A Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau za a miƙa masa kyauta mai taken Khadimul Qur'an, wanda shugaban majalisar malamai a Dr. Ibrahim Jalo Muhammad zai miƙa masa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masha Allah. Khadimul Qur'an. Daga yau idan ka da Sheikh Dr. sai ka ce Khadimul Qur'an kafin nan ka kawo Abdullahi Bala Na'ibi. Alhamdulillah. Abu na ƙarshe shi ne jawabin babban bako na musamman. Wanda shi jawabin nashi shi ne zai zama wato A da wannan babban bako na musamman a cikin Doktor Khadimul Qur'an Abdullahi Bala Na'ibi da shi ne nan Alaramma Nasiru Salihu Gwandu, sakataren alarammomi na ƙasa, zai karanci ayoyi duka.
ونزلناه بالحق ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد رضا. كبرت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أما بعد, ‘yan uwa mahalarta wannan taro mai albarka, taro na bikin yaye mahaddata Alƙur'ani mai girma har mutum ɗaya ɗaya mutane 39, wadda wannan foundation namu ya samar da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana wannan ni'ima, ya mana wannan baiwa da ganin waɗannan ‘ya'ya namu sun yi wannan hadda na Alƙur'ani mai girma. Ina so ya ƙara jan hankalin mahaddata wannan Alƙur'ani mai girma da suka kasance a yau a ɗan saurara, ku yi haƙuri kaɗan, ku yi haƙuri kaɗan, ku yi haƙuri kaɗan. ‘Ya'yan mu, ku ɗan saurara, saƙon da nake so in isar yana da muhimmancin ku saurara. Wato wannan foundation da aka soma shi a wannan jiha a yanzu, in Allah ya yarda zai ci gaba. Ba zan gushe ba, ina ƙara godiya. Bayan godiyarmu ga Allah subhanahu wataala, muna ƙara yabawa da jinjinawa ga shugaban majalisar malamai na ƙasa baki ɗaya, kuma shugaban wannan ƙungiya a jihar Taraba, a Sheikh Dr. Ibrahim na Ta'ala Jikan Kwaro, wanda yau na samu wannan suna. Ina ƙara godiya gare shi Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo wurin ba da haɗin kai a tabbatar da wannan program ya kawo inda ya kawo. Ina ƙara yabawa ga maluma da suka haɗu, Malam Barkindo da sauran malamai da suka taimaka wurin tabbatar da wannan program ya tafi yadda ya kamata. Ina yabawa ga dukkan baƙi da suka karɓi wannan gayyata, musamman ma mai martaba sarki da yake zaune tare da mu, wato mai martaba sarkin Gassol, Honorable Idi Ciroma, wanda makwabcina ne a wannan gida nawa da ke nan garin Jalingo tun da jimawa, kuma amini abokin aiki tun daga farko har zuwa wannan lokacin na tare da shi. Allah saka alkhairi. Shi ma Galadiman Muri da ya zo kuma ya ba da uzuri, muna miƙa godiya gare shi. Ina fata Allah ya saka kowa da alkhairi. A madadin kaina da babban sakatare janar na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Sunna ta kasa baki ɗaya, Alaramma Nasir wanda ke kusa da ni sakatare, da Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman, da sauran shugabanni da muka zo, shugaban ƙungiya ta jihar Adamawa, shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, Malam Ali Mamman, da sauran yan uwa da muka halarci wannan taro, ina ƙara godiya, Allah sa albarka. Kuma in Allah ya da gobe kafin haka, ko in ce yau za mu kwana a Lau, in Allah ya da za mu yi wa'azi da daddare a Lau kamar yadda aka yi jiya a nan, kuma za mu yaya ɗalibai irin wannan ɗaliban da su ma suka yi hadda a cikin shekara guda. Ɗaliban da za a yaye a Lau gobe da safe ƙarfe 10 su ne ɗalibai 33 insha Allah. Na an samu 39, da kuma an samu 33. Sannan yau na an riga an yi 27. Sannan wannan program ya somo daga ainihin wato Kazaure, jihar Jigawa, wanda mun yi yayan ɗalibai 370. Saboda haka wannan ainihin wato program na ci gaba. Kwana 3 da suka wuce aka fara wannan program a garin Kaduna. Muna fata da ƙarshen program ɗin Allah da za mu shirya gasa tsakanin waɗannan makarantun na kowane gari. Yadda aka samu gwani da gwana a wannan program, to za mu yi ƙoƙari mu samu gwani kuma da gwana na ƙasa baki ɗaya, wanda in an fitar a irin wannan tsari, insha Allah za mu musu wasu abubuwan ƙarfafawa, kamar yadda aka ce kuma na ambata gwani da gwana na jihar Taraba, wanda da su muka fara, za mu fara ba su scholarship in Allah ya yarda. Don haka in Allah ya yarda, wannan tsari mun yi ne domin 'ya'yanmu da suke gama primary da wanda suke gama secondary school, mu mai da shi kamar NYSC. Yaro ya yi haddan Qur'ani a shekara guda, kuma in ya gama ya je makaranta ko dai secondary ko ya je university, za ka samu in Qur'ani ya riga ya shiga, babu course inda ba zai zama to number one ba a wurin, saboda ya samu foundation na Alƙur'ani mai girma. Na ɗauki misalin 'yata a jihar Adamawa, bayan ta gama primary na sanya ta ta shiga wannan course ko wannan program, na ce ba za ki je secondary school ba. Ta zauna kuma ta haddace na shekara guda. Bayan ta tafi secondary school a wannan shekara, abokanan karatunta da suka wuce ta, bayan ta shiga makarantar, malamai suka ce mun gane cewa kwakwalwar yarinyar da fahimtanta ya fi sahun yan uwanta na shekara ɗaya, yanzu a yi mata promotion zuwa shekara 2 kenan ta samo yan uwanta da suka riga ta shiga makaranta. Dalilin ne Alkur'ani mai girma. Da haka ya ku yan uwa da iyaye, wannan tsarin yana da kyau. Kuma duk yaron da ya samu wannan haddin Qur'ani, ba ka tsammani, ba ma fata a same shi da wani shashanci Ko wani abu mara kyau. Kuma a tsarin ƙasa wa'annan su za su taimaka wurin yi wa ƙasa addu'a, domin sun lizimci karanta Alƙur'ani mai girma. Karatun Ƙur'ani in ka tsaya kana yi, in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah madaukakin sarki saboda kana ɗauke da littafinsa, ana fatan Allah ya ansa irin addu'o'i da za ka yi. Kuma ‘yan uwa ku gane, duk wanda ka ga yana karatun Ƙur'ani ba haka kawai ba, zaɓaɓɓe ne ko a cikin al'umma, sai da Allah ya zaɓo shi, ya karrama shi, ya martaba shi, sannan ya ba shi ikon ya haddace littafin Allah. Allah da kansa ya faɗa cikin Alƙur'ani, thumma awrasna alkitaba allazina
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Yaya?
فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Yaya?
ذلك هو الفضل الكبير.
Saboda haka wannan littafi na Alƙur'ani in kaga mutum na karantawa zaɓaɓɓe ne daga wurin Allah. Duk da yake fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. Cikin makarantan ana samun mai zaluntan kansa wanda ga Alƙur'anin amma zai bari ya sako sako, bai hadda yadda ya kamata ba, kamar yadda Malam Kabiru ke mana bayanin wahalan haddan Qur'ani da ƙoƙarin bambancewa. Zai yi bacci har a samu waɗansu surorin sun tafi, amma in ya dage cikin ɗan lokaci ɗan ƙare za ga ya dawo. Ko kuma ya zalunci kansa gashi da ayoyin Alƙur'ani amma yana waɗansu abubuwan da ba su dace ba. Akwai wanda yake muqtasid, wanda ke takaitawa, akwai kuma sabiqun bil khairat, amma dukkanin su Allah ya musu alƙawarin gidan aljanna. Saboda haka wannan falala ne mai girma. Ina addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku ikon ci gaba da aiki da littafin Alƙur'ani. Wasiya ta ta ƙarshe kuma mai girma gare ku shine ku sani bayan kun yi hadda Alƙur'ani mai girma, to ku kiyaye dokokin Allah. Kada ku yarda a mai da ku ‘yan damfara da Alƙur'ani. Kada ku yarda a mai da ku masu yin duba da Alƙur'ani. Kada ku yarda ku yi shirka da Allah. Allah madaukakin sarki baya gafarta wa duk wanda ya shirka da Allah. Za ka samu wani ya yi haddan Alƙur'ani mai girma, Allah ya hora mishi Alƙur'ani, amma yana zaune yana damfara da ayoyin Alƙur'ani, yana duba, yana bokanci, yana waɗansu abubuwa da suka saba wa Allah. Kada ku yarda da wannan. Allah ya girmama ku, ku girmama matsayin Allah madaukakin sarki, ku gode mishi. Allah da ya ba ku wannan ikon haddace Alƙur'ani zai buɗe muku ƙofofin da za ku rayu ƙarƙashin halal. Ku dage, ku tsaya, ku yi abin da ya kamata. In kun tsare dokokin Allah, Allah zai ciyar da ku ya azurta ku ta hanyar da ba ka tsammani. Kada ku yarda wani ya yi amfani da ku a ce ga abin da za a yi wani siddabaru a hada da karatun Alƙur'ani a yi kaza mara kyau. Kun wuce wannan, kun fi ƙarfin wannan, kun yi haddan Alƙur'ani mai girma. Allah ya ba ku ikon tsayawa ku yi abin da ya kamata, ku yi aiki da wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya ba mu ladan da ku da ku baki ɗaya. Ina fata wanda suka zo wannan taro kowa da matsayinsa, ƙungiyar Nisa'u Sunna, sauran matasa, iyayen mahaddata, maluman mahaddata, wanda suka zo taya murna gaba ɗaya, kowa da kowa da irin matsayinsa, muna neman Allah ya yi wa kowa sakayya da gidan aljanna. Allah shi ba mu lada, Allah shi ba mu lada, Allah ya bai da kowa gidansa lafiya, Allah ya sanya albarka da yawa. Da wannan yan takaitattun kalmomi nake mana fatan alkhairi, sai mun haɗu a garin Lau in Allah ya yarda don ci gaba da wancan ainihin wato program. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Za mu je fili kenan tun daga
Za mu je, za mu je. Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.